Barkanmu da haka kuma barkanmu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Daga Karkara. Shirin da ke zagaya ƙauyuka da karkara don kawo muku bayanai game da al'amuran suka shafi al'umma mazauna ƙauyuka ko karkarar da shirin ya sauka. Idan mai sauraro bai mance, wannan shirin na tattauna ne da masu ruwa da tsaki game da al'amuran da suka shafi al'umma mazauna ƙauyuka ko karkara ko wasu jagororin al'umma a yankunan karkara. Shirin na yau dai ya sauko ne a yankunan mazaɓar Agwada, wato mazaɓar Kokona ta Yamma, inda shirin ya yi duba game da wani gangamin da wani matashi, wato Honorable Emmanuel Bitrus Omale, ya yi, inda ya ce ya yi gangamin ne don amsa kiran da al'ummar mazaɓarsa suka kira shi don ya tsaya musu takarar ɗan majalisar dokokin jihar Nasarawa a mazaɓar Kokona ta Yamma.
Jama'a mutane na, yau na amsa kiran ku na Kokona West, Nasarawa State House of Assembly. Na amsa kiran wannan wanda kuka ce in zo ina gabace ku, yau na amsa wannan kira.
Mai sauraro, sunana Usman Muhammad Yelo, wanda ni na shirya shirin kuma yanzu zan gabatar. A ɗan dakace mu za mu.
Emmanuel Bitrus, ka kama aiki.
Gaba dai.
Kokona West, kai ne kake da mulki.
Gaba dai.
Kokona West, kai ne gare mu taki.
Gaba dai.
Kai ka cancanta ka hau gado na mulki.
Gaba dai.
Tahir M Gore ne naka zaki.
Gaba dai.
Mutumin kirki masani na aiki.
Gaba dai.
Shi ya cancanta mu dinga bashi maki.
Gaba dai.
Masu gayya na tsiya su zo su kwashi.
Gaba dai.
Tun da dai karyar su za ta rushe.
Gaba dai.
Ganyen.
To mai sauraro, barkanmu da dawowa. Kamar yadda wasu ku suka ji a shimfiɗar gabatarwar shirin namu na yau, na ce shirin ya sauko ne a yankin mazaɓar Kokona ta Yamma, inda za mu naɗi shirin ne baki ɗaya game da yanda wani matashi ɗan asalin yankin ya yi wani gangami don nuna aniyarsa na tsaya takarar ɗan majalisar dokoki na jihar Nasarawa. Wani matashi dai shine Honorable Bitrus Emmanuel Omale, wanda ɗan asalin garin Igo ne a yankin Agwada. A jiya Asabar ne Honorable Bitrus Emmanuel Omale ya gudanar da wani taro wanda ya kira na amsa kirar da al'ummar yankin mazaɓarsa suka kira shi don ya tsaya musu takarar ɗan majalisar dokokin jihar Nasarawa da ke wakiltar mazaɓar Kokona ta Yamma.
Arziki na cin gaba na Kokona West gaba ɗaya. A yau iyayena maza da mata da matasa namu na yankin Kokona West gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya muku albarka. Ina muku gaisuwa yau gani nan a gabanku, yaronku ne, ɗanku ne, wanda kuka sani. Lokaci ya zo na siyasa wanda iyayenmu daga wurare daban-daban kuna ta yin siyasa, amma lokaci ya zo sai a manta da ku. Mu kuma za mu faɗa ne da babban murya cewa riban siyasa a nan duniya ake samunta, ba a lahira ba. A yau wannan kira da kuka kira ni, insha Allahu ni zan amsa wannan kira a wannan polio na Agwada Electoral Ward namu. Ina son tabbata muku da cewa kar ku ji tsoro ba. Ni na yi alkawari ma kaina cewa mutanen Kokona West za su ga bambanci a zaɓe da siyasar da ke zuwa a wannan lokaci. Alkawarin da na yi musu, duk wanda ya ce yana da jama'a mu gan jama'a, duk wanda ya ce yana da kuɗi mu gan kuɗi. Ko ba gaskiya ba ne? Ba a faɗa a baki, a zo a yi muna aiki mu gani a ina. Na kuma gaya muku cewa kafin ku kai ni wannan kujera ɗan majalisa na Kokona West, sai na yi project a kowane electoral ward wanda kowa ya zo ya gani. Na yi ko ban yi ba?
Ahead, go ahead, go ahead.
Ko a yi ruwa muna nan, ko a yi ruwa muna nan.
Hey, hey, hey.
Muna nan. Mun yi addu'a wa Allah cewa ya yi haƙuri ya ba mu rana na jiya zuwa ga rana ta yau. Idan muka gama program namu, insha Allah za ku ga albarkan da Allah ya sauka muku da shi. Kun fara gani ko ba ku gani ba? To wannan aikin Omale gida gida ne. Jama'a mutane na, yau na amsa kiran ku na Kokona West, Nasarawa State House of Assembly. Na amsa kiran wannan wanda kuka ce in zo ina gabace ku, yau na amsa wannan kira.
Taron wanda ya kasance bazata ganin yadda aka tara al'ummomi da dama na yankin mazaɓar Kokona ta Yamma da ke da gundumomi shida waɗanda suka hada da Kofan Gwari, Kokona, Koya, Basa, Agwada da kuma Yalwa. Taron wanda akalla ya tara al'umma fiye da 4,000. Al'umma da dama ne sun sha mamakin yadda suka gani dandazon al'umma, ganin cewa Honorable Emmanuel Bitrus Omale ɗan takara ne na majalisar dokokin jiha, ba sanata ba ko gwamna, inda wasu na cewa ko da a ce taron ɗan takarar gwamna ne, wasunsu al'ummarsu ba su kai irin waɗannan al'umma da aka gani a wannan taro na yau. Kamar yadda wani karin magana Hausawa na cewa hali zanen dutse. Ko me yasa al'umma ke bin wannan matashi, wato Honorable Bitrus Emmanuel Omale? Wasu na cewa suna bin sa ne sakamakon irin halayensa na kirki, inda ya taimaka wa al'ummomi da dama a yankuna daban-daban na mazaɓarsa. Kuma ga yadda na tattauna da wasu al'umma game da Honorable Emmanuel Bitrus Omale.
Ina mai suna Comrade Oseki Obadiah.
Ya za ka kwatanta Ima? How will you describe Ima?
To, Ima dai a kwatanta shi a taƙaice, irin shi na da wuyan samuwa a zamanin da muna ciki yanzu, saboda mutum ne mai zuciyar taimakawa mutane. Yana yin beyond expectation, that is, bisa ga abin da muna tunani. So, yakan taimaka ma mutane, shi yasa ka ga ba wai ya buɗe wani rally ko wani abu ba. Ya zo ne an sa kira yau a cewa zai yi assembly ko ba zai yi ba, zuwa anjima za mu ji. Amma ka ga irin jama'a da sun taru, ya nuna cewa akwai dalili.
Daga cikin waɗanda ke tafiya da Ima.
Eh.
Ya ka gamsu da mutane? Mutane suka zo yau sun yi yawa ko ba su yi yawa ba?
A gaskiya, according to yadda na ji daga bakunan wayansu kansiloli da sauransu, suna mai cewa tun da ana yin assembly ba wani aspirant da ya fita tun ba buɗe rally abin rally ba, ya zo mega rally da irin jama'a makamanci da haka ba. So jama'a kam, kamar da mun gani, za mu gan su a bidiyo, a social media, a wurare daban-daban. An yi jama'a gaskiya. Bisa ga yadda ma muna tunani, kowane ward yana nan daga ward guda shida, har da mutane outside our constituency suna nan.
Wanda ina ƙaunaci mutane, ina alkhairi. Dalilin wannan shi yasa muka duba muka ga yanayin shi, yanayin tafiyan shi, muka shiga tafiyan shi dumu-dumu.
Ina alkhairi kamar wani irin alkhairi?
Yawwa, tun bai je ko ina ba, ina amfani da kuɗin shi ya mana wasu ababai na cin gaba. Kamar yadda Omale, ban manta ba, can baya akwai wayan da aka yanke mana daga maraban Kokona zuwa maraban Mai Sauri tsakiyar nan. A zahirin gaskiya mun kai kuka wurin Honorable Ɗanladi Jatau, Sifikan jihar Nasarawa gabaki ɗaya, ya ce shi ba zai gyara mana waya ba sai mun zo mun zama da NEPA an sasanta. To muka ce to mu ba mu san za mu neme su ba, shi ne zai neme su. Muka bar mishi magana hannu shiru shiru, ba mu gani ba. Mun je wurin ciyaman local government, ciyaman local government ma ya ce zai ƙoƙari a kai shi. To gaskiya mun ji shiru shiru, ba mu gani ba. To a wannan dalilin muka ce to ga wani mai neman takara ba mishi magana ko da iya muka mishi magana. Wallahi mun magana kwata kwata bai kai kwana 2 na uku an zo an fara aiki, an gyara mana.
Sunana Honorable Ahmadu Yusuf daga Yalwa Electoral Ward.
Ana maganar Ima, Ima, Ima. Ku mutanen Yalwa, ya za ku kwatanta Ima? Ko me yasa kuke son Ima?
To, da farko dai ina mika godiya na ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ima da mutane suke magana, mostly kamar mu mutanen Yalwa. Ima mun ga mutum ne wanda ya dace, domin duk a cikin wayansu 'yan takaru na suke fitowa a mazaɓan Kokona ta Yamma, ba mu ga mutumin ne ya dace da yana kwatanta ma mutane abin alheri da kuma daraja mutane
Musamman iyaye mata da maza da kuma ainihin matasa na gefen Kokona ta Yamma. Kuma mu bisa alƙidanmu ko al'adarmu na mutanen Yalwa, duk mutumin da mun ga ya bunƙasa ainihin siyasa, mu muna kira gare shi da zai tsaya takarar ɗan majalisar Kokona ta Yamma a majalisar dokokin jihar Nasarawa, domin muna da buƙatar kamar hanyoyi da wayansu abubuwa na cin gaba.
Kamar yayi ayyuka da dama, su ɗan gadon katako ne, ɗan kwamfani ne da fadar rijiyar burtsatse.
Hello, hello.
Ya taɓa wani ya muku da aiki?
Eto, gaskiya Ima ya taba, domin da in za ka je Yalwa daga Basa, ainihin farko kogi na za ka fara tsallake zuwa Basa zuwa Yalwa ya kare. Da taimakon Allah da taimakon Ima, shi yasa ya duba wannan wuraren, ya ainihin saurin kira ga mutane wannan yankin, mu kenan mutane Yalwa, ya miƙo mana makudan kuɗi, ya ce mu gyara hanya domin mu samu hanyar da za mu samu tsallake zuwa gidaje. Mun gyara.
Sunana Zulai Kasimu.
Daga wanne ward?
Daga garin Mararaba Agwada.
Me ke faruwa nan yau?
Gaskiya yau dai muna cikin farin ciki Na Honorable Omale.
Na menene? Yanzu idan ake magana, ya za ki kwatanta shi, mutumin kirki ne ko ya za ki kwatanta shi?
Gaskiya Omale mutumin kirki ne. Ko ba wannan abun, Omale mutumin kirki ne sosai. Duk wanda ya san shi tun tale-tale har zuwa yanzu nan, gaskiya mutum ne na arziki. Duk wanda ya haɗa alaƙa da shi sai ya san ya haɗa alaƙa kuwa, insha Allah.
Yana taimakawa?
Yana taimakawa fiye da tunanin masu tunani. Yana tada marayu, yana tada talakoki, masu kuɗin ma yana ƙara musu.
Mai sauraro, idan yanzu aka lalubo wannan tasha ta tashan biyar sai da ke kan mita 92.5 zangon FM a cikin shirin namu na Daga Karkara, inda a yau shirin ya sauko ne a yankin Agwada, kuma shirin na magana ne game da taron gangami da aka yi don Honorable Emmanuel Bitrus Omale, inda al'ummar yankin mazaɓarsa suka kira shi don ya tsaya musu takarar ɗan majalisar dokokin jihar Nasarawa, kuma ya amsa kira. Amma a ɗan dakace mu, za mu dawo.
Eh, Ima Ima ne, Honorable Ima ne fa babban jagora. Kokona West constituency mu Ima za mu yi. Ima, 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 Ima ne, majalisa ta jiha Ima ne fa kai za mu yi. Ima, Ima Bitrus, mu Ima za mu yi, kai gaba jagoran aiki ne. Oga, oga. Ayya kai. Alkhairi ya bayyana kuma ya sauka gida-gida. Majalisa ta jiha Honorable Ima Bitrus muka so. Kokona West constituency Ima ne fa sai kayi.
Alkhairi ya bayyano kuma har ya sauka gida-gida. Majalisa ta jiha Honorable Ima Bitrus muka so. Kokona West constituency Ima ne ba sai kayi.
Ya Allah sarki ka iya mana komai kar in mantuwa. Allah mahalici kai ka kagi bado ya fito a cikin ruwa. Eh, ka ƙara da ɗan baiwa duk sanda na yi waƙa ta sabuwa. Akan Ima ne ba wanda baya gudun dukkanin 'yan uwa. Ka ƙara da mai tausayi akan al'umma bai ɗaya.
To mai sauraro, barkamu da dawowa. Dangane da wannan taro da aka gudanar jiya Asabar akan kiran da aka yi wa Honorable Emmanuel Bitrus Omale don ya zo ya tsaya musu takara na ɗan majalisar dokokin jihar Nasarawa a mazaɓar Kokona ta Yamma. Na tattauna da matashin kuma ga yadda tattaunawar tamu ta kasance.
To, sunana Emmanuel Bitrus Omale.
Haka, kai kuma ɗan takara ne?
Eh, ni dan takarar House of Assembly na Kokona West ne.
Haka. An ce yau Asabar ka yi taro, menene ainihin makasudin wannan taro?
Eh to, wannan taro ba wai ni na yi taro ba ne. Mutane na ne, saboda alherin da na yi musu da project da na yi musu, shi yasa sun ce in zo in amsa kiransu na wannan position na House of Assembly. Kuma idan ban zo ba, su za su kai ni kotu.
Haka.
So shi yasa suka sa rana, ranar Asabar, cewa in zo in amsa kiransu na talakawa kenan.
Haka.
Kuma na zo na amsa wannan kira.
Na Nasarawa State House of Assembly of Kokona West.
Za ka tsaya takara, ko in ce ka tsaya takara kenan?
A na tsaya takara kenan.
Haka. A kuɗin yanka fom a kwanakin baya an ce miliyoyi kaza, gashi yanzu an fitar kusan miliyan 6 ne ko 5 haka?
Eto, dama kuɗin yanka fom an ce miliyan 20. To tun da mu muna da shirinmu don mun fita da wannan takara don mu taimake mutanenmu ne. Ai ko sun san muna da shi miliyan 20, ai za mu siye saboda jama'anmu, saboda talakawa, bukatan su ya biya.
Haka. To gashi yanzu na kai wasu sun ce Ima ba zai iya yanka fom ba, wani ba zai yanka fom ba, amma Ima zai yanka fom?
To in ba zan iya yanka fom ba, jiya zan kashe miliyan 12. Domin jiya Jiya na kashe kuɗi miliyan 12, kuma a gaban mutane muka fita da kuɗin nan, a gaban mutane kuma kuɗin nan ya tafi.
kusan miliyan 12? Haka. Wasu 'yan takara idan suka yi maganan an kira su domin su zo su bayyana ko su amsa kiran da aka kira su, sai ya gani mutane ba su zo da yawa ba. Amma ko ya za ka kwatanta mutanen da kake tsammanin za su zo da kuma mutanen da kai ka gansu?
To ai wancan ma da kuka gani flashing ne ma tukuna. Ai ne ba buɗe campaign ko ba. Inda aka fara campaign, to idan na fita, ai mutanen da ka gansu jiya ɗin nan, da ka gansu ɗin nan, to ina tabbatar maka da cewa in yau nan zan fita campaign na ne, to mutanen da za ka fita sai sun yi double wannan.
Wasu sun sha mamaki, sun ce ko sanata ba zai haɗa mutane haka ba. Wani dabaru ka bi wanda har ka haɗa mutane da yawa, wanda mutane sun sha mamaki, wasu ma suna fara tunanin cewa ko ɗan takarar gwamna ne ko sanata ne haɗa mutane haka? Me kai musu na wanda har sun zo? Kuɗi ne ka ba su ko kuma soyayya ne suna son ka?
Ai dan takarar gwamna, senator, House of Rep ko House of Assembly ko chairmanship, ba dan takara ne ake magana ba. Wani irin mutum ne, an mene mutuncin shi da mutane, yaya ne matantakan shi da mutane, yaya ne tafiyan shi da mutane. Ko ba gaskiya ba? Wallahi in baka da kuɗi, yau nan kana da good relationship da mutanenka, to wallahi duk abin da zaka yi, har zaka ga mutane ne da kansu za su zo suna baka kyautan kuɗi, ma suna baka kyautan wasu abubuwa. Kamar yadda kuka gani abin da ya faru ina na jiya, me na karɓa? Abubuwa da yawa wanda na karɓa. Na karɓe su award. Award da na karɓa a wurin sun kai biyar. Banda award, na karɓe jakuna wanda sun ce in ba mutane wanda sun zo daga waje, in ba su rarraba musu, saboda mutanen waje su san cewa yaron ya karbu, kuma in Allah ya yarda wanda su za su yi shi kenan Nasarawa State House of Assembly na Kokona West.
To a ƙarshe, mu dai kamar nan tashar NBS tasha ce ta gwamnati. Ya gamsuwanka da ɗan takarar gwamna da gwamna ya zaɓa? Ka gamsu da shi?
A ni na isance ban yadda ba. Su waye gwamnati? Mu ne gwamnati. Iyayenmu kuma su ne suna gabanmu. So abin da gwamnan jihar Nasarawa ya zaba muna, ya ce mu bi, ba dole mu bi shi ba? In ba mu bi shi ba, automatically ina fada da gwamnati kenan. So 100% abin da gwamnati na jihar Nasarawa suka fada, haka za mu bi. Kuma wayannan mutanen da ka gansu jiya ɗin nan, motoci kawai da suka karɓe ni, motoci 46, banda motoci na wanda na fita da su, motoci na wanda na zo ta gefe na, motoci guda takwas. So ka gan jamilan motoci 50 da wani abu. So yau nan a yanayin jama'an da ka gani, ni ina son tabbatar maka da cewa governor namu AA Sule, in Allah ya yarda za mu ba shi goyon baya, da ni da supporters na duka za mu zabe abin da shi gwamna namu yana so. Ba za mu taɓa yi adawa da gwamnati namu ba, saboda gwamnatin jihar Nasarawa gwamnati ne na amana, gwamnati ne kuma wanda ta taimake mutane da yawa. A yau nan ban support AA Sule ba. AA Sule shi ya zo ya gyara muna hanyar mu na Agwada, gashi yanzu ana gyara muna hanyar mu daga Agwada zuwa Udege. So dole ne mu yi mishi aiki saboda wannan aikin da yake yi muna, domin dole mu supporting nashi saboda mu samu cin gaba a wannan yankinmu na jihar Nasarawa.
A wannan yanki na Agwada, wannan yankin Agwada Development Area, kuna da gundumomi guda shida waɗanda suka haɗa da Koya, Agwada, Basa, Yalwa, Kufan Gwari da kuma Kokona. Yawancin al'umma da ke wannan yanki, kusan gundumomi, sun fi fahimtar harshen, wato harshen Afo.
To ai ni Afo ne fa, ai dole in faɗa.
Ashe kana ji kenan.
Har na ji mana.
To wi.
To, gbagbayi amene mi malamba dami bo baki okpondo kwarandu mi ye menyi gbele ma mukuye kole ma mi mo nyi muma la enumeji la alheri ilu zomi mutaruwa mi ulu ya mi matela mi bo kala mi rima mu House of Assembly, kuma mi nyayi mate mi rima mu House of Assembly.
So enyi gbele ma mi gbele yi laki shoko laki wakuri kinda jiri laki mbalo gwamnati inda ki mbalo gwamnati to buƙata ndo abiya, amma ki mbalo gwamnati mo ha kiwo wala fa. So kindu ama yindu a jiri mbo kondo kwara laki shoko kala ki wakuri kala ki mbalo gwamnati. Ekelele bokote dama ki osu ajiri mo osunzu akamukpo, amma upasa oshindu osu epo. So osu epo wo oshindo le akira amewe epo ọgwụda efo wo bọkọte yumo luye mbakọ mbandu mbeji ajiri mbeji ọkpando kwara kalu yaoma kalu lowu luda to gaya ndoze gaya ndoze gaya ndoze kalu mbe kala la ku osunzu walheri mala ko su bọkọte akandula o chingaba mejindu ọkpando kwara. Kyanji bọkọte Engineer A. Sule miyomo kindu la lo census wu bọkọte bowute ugba gaje ule. To kindu mbo baki Okpondo Kwara laki wakuri kala ki mbalo gwamnati kala ki shi o Governor A. Sule ogoyon baya ka o census wule ombe lero zabe omo nda kindu mbo baki Okpondo Kwara baki support yo Governor A. Sule. To mgite mi zaite aliheri jo inyome jindu mene amande ki wada mbolo gwamnati alere nyiki mai mu. To kindu ajiri laki yese mene ogundu agwada o Governor A. Sule anongo ma ngabi mo agwada ngashe mu Modege o Governor A. Sule gbe yomi nongoma abanga yi mo ngaka ngashe o Maraba ngadute o Governor Sule gbe ombe angbe ma daga Modege zuwa o Maraba Odege. To imbe nyi bokote ki gigi po. So onene nde ki shi o Governor Sule ogoyon baya ogudendu wonda zuwa mo Nasarawa har ma Gwada mene har ma Basa har mo Doma. Insha Allah ndu bokote A. Sule nga kaundule insha Allah anna ma shi bokote A. Sule ade abo eke uba anna mo eshi gaba. So mi amene mi ye menyi gbele ma mku ekole laki shoko kala ki mbalo gwamnati ka bukata ndule ombe le biya apply for uwo yi ko mbe ko ngo bukata la biya ma ku ko ngo kyanyi fo mo nde gidote ki wo kyanyi bukata ndule la biya mo. To mbada mi gaskiya kindu amei balu gila londu ishishile, amma insha Allah ado su gbeti mi keyi kalu sa ka bukata ndule ombe la biya.
Mai sauraro, gashi mun ɗauko gangara, amma lokacin da aka ɗiba shirin ya riga ya kawo jiki, don haka ala tilas anan zan ja birkin tsaya. Don son sake sauraron wani shirin na Daga Karkara sai a tarbe mako mai zuwa da misalin ƙarfe 1 cif cif na rana. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin namu na yau da waɗanda suka sarrafa mun sauti a na'ura, sai ni da na da shirin a faifai daga can garin Agwada na zo na tace shirin rangada ɗauka mai da kuka ji shi yanzu a nan MBS Keffi, na shirya na kuma gabatar. Sunana Usman Muhammad Telo nake cewa bisalam, mu kasance lafiya.
Hanyar Kano akwai wani malami da ba shi hira. Allah kai mu gida lafiya. Amin. Allah kare.